Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji malamin addinin Musulunci a Najeriya ya yi raddi ga gwamnatin tarayya kan ƙarin kuɗin man fetur.
Kenan matasa abin da suka ga ya dace su yi, ko ba haka ba, ya rage nasu su yi abin da za su yi. Amma dai wannan yanayin ba zai wuce haka nan ba. Ina gaya maka wannan. Wai a wannan yanayin har a samu wani mutum ya ba da shawara a ƙara kuɗin mai.
Sabuwar zanga-zangar adawa kan ƙarin farashin man fetur ya ɓarke a yankin Neja Delta. Ƙungiyar kwadago ta Najeriya ta yi kira da a gaggauta soke ƙarin farashin man fetur a faɗin ƙasar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Ƙungiyar kwadago ta Najeriya ta yi kira a gaggauta soke ƙarin farashin man fetur. Shugaban NLC na ƙasa Joe Ajaero ya ce nan gaba shugaban NLC zai yi taro domin ɗaukar matakai da suka dace kan ƙarin kuɗin man fetur da na lantarki da kuma mafi ƙarancin albashi. NLC ta yi wannan kira ne bayan kamfanin mai na Najeriya NNPC ya bayar da umarnin ƙara farashin man fetur daga naira 617 zuwa naira 897 kowace lita. NNPC ta musanta bayar da umarnin gidajen mansa da ke Abuja da wasu wurare ƙara farashin man fetur nasu zuwa 900 da naira 4. A martaninsa, Ajaero ya ce ba su ji daɗi cin amanar su da ƙarin farashin man fetur da aka yi ba. Ya ce daga cikin dalilin su na amincewa naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi shine alkawari ba za a ƙara kuɗin mai ba, duk da sun san cewa 70,000 ba zai wadatar ba. Ajaero ya ce ganawarsu da shugaba Bola Ahmed Tinubu an ba su zaɓin mafi ƙarancin albashin naira 250,000 da ƙarin kuɗin mai tsakanin naira 1,500 zuwa naira 2,000, ko kuma albashi naira 70,000 babu ƙarin kuɗin mai. Ya ce mun zaɓi na ƙarshe ne saboda ba mu son mu jefa al'umman ƙasar cikin ƙarin kunci. Amma abin mamaki, bayan wata ɗaya gwamnati bata fara biyan sabon albashi ba, babu wata hujja, sai ga wannan abin ban tsoro mai kama da mafarki. Mun gaya wa gwamnati cewa tsarin da ake bi na warware lamarin tallafin man fetur ba shi da kyau kuma ba zai ɗore ba, amma suka ƙi ji, in ji shi. Ajaero ya koka da cewa duk tabbacin da shugabannin majalisar dokoki suka ba NLC kan soke ƙarin kuɗin wutar lantarki, har yanzu ba su yi komai a kai ba. Ya ce maimakon ragin da aka yi alkawari, sai ƙara taɓarɓarewar lamarin ke yi, wadda hakan ya jefa 'yan Najeriya da dama cikin mawuyacin hali. Ƙungiyar NLC ta yi kira da a saki waɗanda ake tsare da su saboda halartar zanga-zanga da ke gudana a kwanakin baya. Sabon zanga-zangar adawa da ƙarin farashin man fetur ya ɓarke a Neja Delta biyo bayan sanarwar da kamfanin NNPCL ta yi. Malamin addinin Musulunci a Najeriya ya yi raddi ga gwamnatin tarayya kan ƙarin kuɗin man fetur a Najeriya. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya ce lamarin ya zo da mamaki lura da halin kuncin rayuwa da ake ciki a Najeriya. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya ce ba zai tsawatar wa matasa da suke shirin sake zanga-zangan tsadar rayuwa a Najeriya a watan Oktoba ba. Malamin ya ce ba zai yi umarnin fitowa zanga-zanga ba, amma duk da haka ba zai soki matasan da suka fito ba. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya ce ƙarin kuɗin mai da aka yi ya nuna cewa kamar gwamnati ba ta cikin hankalinta. Malamin ya ƙara da cewa duk wanda ya ba gwamnati shawara ƙarin kuɗin mai baya son ci gaban Najeriya da gwamnatin tarayya. Malam Ibrahim Aliyu Kaduna ya ce duk halin da ake ciki babu maganar cewa mulkin Muhammadu Buhari ya fi dama-dama akan mulkin Tinubu. Sheikh Ibrahim Aliyu ya ce duk halin da ake ciki yana daga cikin abubuwa da gwamnatin Buhari ta shirya a shekarun baya.
Fetur ya koma 1,000 wani wuri, Wani wuri 1,200. Ita ma kanta gwamnatin 800 da kusan 90, kai dai 900, 900 kawai. Ana ganewa? Wannan ƙarin kuɗin man fetur da aka yi a Najeriya, ina mai tabbatar muku hauka ne. Ba mu gane ba? Ai ka san hauka, ai kalmar da za mu gaya musu ba mai daɗi ba ce. Wanda ya ba da shawara a ƙara kuɗin mai a wannan lokacin baya da hankali, kuma baya son gwamnatin, ita kanta gwamnatin baya son ta. Kuma wallahi alama ce da ke nuna in ma kun kai ƙarshe, da wuya ku iya cin zaɓe. Don na tabbatar wannan gwamnatin da ta ɗauki man fetur daga 180 ta mai da shi kusan 1,000, ba ni tsammanin za a samu mai lafiyayyen hankali da zai ƙara ba su ƙuri'a. Ban tsammanin a samu haka. Ba na zaton a samu wanda yake da lafiyayyen hankali da zai zaɓi waɗannan, domin abin da ke gwada wannan gwamnati ce ta waɗanda ba su da tunani, ba su da hangen nesa, ba su san abin ma da suke yi ba. Maimakon a dakatar da siyar da jirgin shugaban ƙasa, a dakatar da sayo jirgi, a dakatar da wancan titi, a dakatar da hanyoyi da kuke almubazzaranci da kuɗi, a fuskanci matsalar talaka da matsalar ƙasa, a ƙoƙari kuke ku sake cusa talaka cikin masifa. Ba shi ne ba? Yanzu a yau duk wanda ya hau motar haya a yau zai baka labari. Yanzu akan danja nake a mota, haka nake yau na zo ne kawai, in an koma gida to, in kuma ta tsaya a hanya a sanya za a yi, saboda ba man. Ko ina ka je iya ganin idan ka layi ne. Bayan babu ba sauƙi man, sannan kuma bayan haka layi ake yi, layi ake. Wa mutum zo na gaya maka wai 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 abu na wai gara Buhari, ba wani gara. Ana gane wai ba wani gara. Wannan bushi-bushin sharrin sani shi ma, da rashin sanin ciwon kai, da rashin yin abin da ya kamata, son zuciya ne. Kuma ina kyauta zaton, ba fata nake ba, amma idan matasa gobe suka fito zanga-zanga, ba zan ce kala ba, zan shiga gida ne in zama na. Abin da kaɗai ba zan ba, ba zan ce su fito ba, saboda kar mu ƙara tunzurawa ko ba zan ce ba, amma ban cewa su bari. Ato dan me za ce su bari, tunda waɗancan ba su ganin ƙasar ya dace a ceto ta? To shikenan, matasa abin da suka ga ya dace su yi, ko ba haka ba? Ya rage nasu, su yi abin da za su yi. Amma dai wannan yanayin ba zai wuce haka nan ba. Ina gaya maka wannan. Wai a wannan yanayin har a samu wani mutum ya ba da shawara a ƙara kuɗin mai, akwai hankali a cikin wannan? Akwai tunani? Akwai hangen nesa? Ba ku da wata hanya da za ku tatsi kuɗi? Kai malam, mun faɗa hannun 'yan sari.
To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe, sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.